الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fayyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan daren na Talata, 1 ga watan Dhulhijja. Na? Daren Talata, 1 ga watan Dhulhijja, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda yi daidai da 19 ga watan Jun, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2023. Muna a cikin wannan masallacin da ake kira da Masjidu Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu wa ardahu, wanda ke cikin wannan unguwar ta Sabon Titi a cikin wannan jihar ta Sokoto. Kamar yadda aka yi sanarwa a jiya, mun tsayar da karatu na littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin zuwa bayan sallah idan Allah ya samu na cikin masu rayuwa. Kasancewar mun shigo cikin wasu watanni masu albarka, masu girman daraja, waɗanda an samu hadisai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka ma da ayoyin Alkur'ani da ke nuni akan falalar wannan watan mai daraja mai albarka, musamman ma waɗannan kwanakin 10 na farkon wannan wata. Kwanaki ne masu ɗimbin daraja, masu albarka, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki yakan saukar da rahamarsa a cikinsu, yakan saukar da alkhairansa masu yawa a cikin wannan watan, musamman waɗannan kwanakin guda biyar. Yana cikin darajar da ke cikin waɗannan kwanakin guda biyar da falalar da ke nuni akan falalarsu da cewa idan har ka kasance mutum ne mai sakaci ga bautar Allah Maɗaukakin Sarki kafin shigo wannan watan, su ya kamata wannan watan ka zagi dan sai kwarin gaske wurin bautar Allah Maɗaukakin Sarki, don ka samu rahamar Allah, ka samu albarka a cikin wannan rayuwar. Domin wannan dama ce a cikin rayuwa, ba lalle ba ne a sake samunta a cikin rayuwarka. Muna ƙarshen shekara, muna fuskantar ƙarshen shekara ta addinin Musulunci. Daga wannan watan na Zulhijja, idan an yi bayan sallah kwanaki kaɗan, za a shiga sabuwar shekara ta addinin Musulunci. So idan mutum ba ya dage ba, ya bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki, ya nemi gafarar Allah Maɗaukakin Sarki, laifukan da ya aikata ma Allah Maɗaukakin Sarki ya nemi shi gafara, so za a shiga sabuwar shekara. Idan an shiga cikinta ne Allah Maɗaukakin Sarki yakan tsara duk abin da zai gudanuwa a cikin duniya. Idan an tsara ka cikin matattu, babu ko shakka za ka bar duniya. Idan an tsara ka a cikin waɗanda za su samu albarka, ta ilimi ce, ta dukiya ce, ta iyali ne, ta ko menene, za ka samu a cikin wannan watan, babu ko shakka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon dacewa da alkhairan da ke cikin wannan watan. Babu ko shakka malamai na addinin Musulunci, magabatan Musulunci, sun rubuta littattafai masu yawa game da falalar wannan watan. Daga cikinsu akwai Al'imamu Ibn Abid Duniya, yana da littafin da ake ce ma Fada'ilu Ashri Hijja. Haka ma Al'imam Ahmad bin Ayyub al-Tabarani yana da littafin da ake ce ma Fada'ilu Ashr Hijja. Haka ma malami na uku a cikinsu shine Ibrahim bin Ali al-Ghazani, yana da littafin da ake ce ma Imla'un fi Fadl Ashr Hijja. Haka ma akwai Al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi shi ma.
Yana da littafin da ake ce ma Fadlu Ashr Dhul-Hijja. Haka ma akwai Sheikh Muhammad bin Ibrahim As-Sabru, yana da littafin da ake ce ma Al-Ayyamul Fadila Ashr Dhul-Hijja. Kwanaki masu daraja, masu albarka, su ne waɗannan kwanakin da aka shiga suka fara tun daga jiya har zuwa lokacin daren sallah. Duk albarka ce ke cikinsu. Allah Maɗaukakin sarki yakan karɓa addu'o'in bayan shi a cikin wannan watan. Allah Maɗaukakin sarki yakan gyara halayen mutane a cikin wannan watan. So abin da ya dace gare mu shine mu riko da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar aikata ayyukan alkhairi, ko da za mu samu albarka da ke cikin wannan watan. Babu ko shakka, malamai suke cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da waɗannan kwanakin 10 a cikin littafinsa a suratul Fajr, inda Allah yake cewa wal fajr wa layalin ashr. Allah yana rantsuwa da alfijiri. Wannan sunna ce ta Allah Maɗaukakin sarki, rantsuwa da halittu, rantsuwa da abubuwa, domin shi Allah yana da iko ya rantse duk abin da yake so ya rantse da shi. Bawa ne kaɗai baya da ikon rantsuwa da abin da yake buƙatar rantsuwa da shi, sai abin da Allah yake so. Za mu ji wannan cikin Qur'ani da yawa: washamsi wa duhaha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza jallaha, wal layli idza yaghshaha, was sama'i wa ma banaha. Haka zaka tafi, duk wannan mai rantsuwa ce Allah yake yi. Wadduha, ina rantsuwa da me? Hantsi ko? Ina rantsuwa da hantsi, domin cikin shi akwai albarkatu masu yawa kwarin gaske. Cikin shi ake samun shiga wurin Allah. Kasuwanci ma wannan da neman ilimin duniya, ilimi na addini, ko mai da safe ake zuwa aje ayi, musamman lokacin hantsi. Idan mutum ya zauna gida yana baccin shi, ba ruwan shi da zuwa neman abin da zai ci a cikin rayuwa, kaga ya hasara mai girma kwarin gaske, domin lokacin Allah ke buɗe albarkatu masu yawa. Wannan kenan. Haka ma aka samu hadisai ingantattu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke bayani akan falalar wannan watan. Daga cikinsu akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, ɗaya daga cikin sabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah qala, ya ce: ma min ayyamin, babu wasu kwanaki, babu wasu kwanaki, al'amalu salih, aiki na ƙwarai, fihinna, a cikinsu, ahabbu ila Allah, an mafi soyuwa ga Allah, minhu fi hadhihi al-ayyam al-ashr, fiye da waɗannan kwanakin 10 na wannan watan na Dhulhijja, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wasu kwanaki a cikin doron duniya da aiki na ƙwarai Allah ya fi son shi, ya fi ƙarfin shi, fiye da waɗannan kwanakin 10 na watan Dhulhijja, in ji manzon Allah. Qalu, sai sahabban Annabi Muhammad suka ce: walal jihad fi sabilillah, ya manzon Allah, ko da jihadi a cikin hanyar Allah bai kai daraja da albarka waɗannan kwanakin 10 ba? Qala, sai ce: walal jihad fi sabilillah, ko da jihadi a cikin hanyar Allah bai kai daraja da albarka da ke cikin waɗannan kwanakin 10 na wannan tun na Dhulhijja ba, in ji manzon Allah. Yace: illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bi shay'in. Sai mutumin da ya fita da dukiyar shi da ran shi ya je wurin jihadi ga Allah, bai dawo da komai ba. An kashe shi a can, dukiyar shi an ƙwace, komai na shiga baki da ya rasa. So irin wannan kadai za a ce mai wato ya samu darajar da tafi ƙarfi waɗannan kwanakin 10. Amma idan dai ba a samu ba, su babu ko shakka babu abin da mutum zai aikatawa, babu wasu kwanaki da yake samun ƙara kusanci ga Allah fiye da waɗannan kwanakin 10, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan hadisin ingantacce ne daga Annabi Muhammad. Yana cikin Sahih Bukhari a mujallar na 2 shafin 457, yana cikin Sunan Abi Dawud mujallar na 7 shafin 203, yana cikin Tirmidhi mujallar na 3 shafi na 421. Haka ma Ibnu Majah da malaman sunna da yawa. A Sheikh Muhammad Salih Al-Fawzan yana ɗaya daga cikin malaman sunna da ke rayuwa a wannan zamanin, bal shine babban mufti na duniya a yau gabaki ɗaya. Allah ya ƙara mashi imani. Da cizo ne, amma an tara karatu shekaru masu yawa, an kiyaye dokokin Allah a cikin rayuwa. Wannan ita ce sunnar Allah. Idan bawa na son tsaron Allah, ya kiyaye dokokin Allah. In dai har zaka tsaye da aikata abin da Allah yake so, zaka samu rayuwa mai daɗi a cikin duniya, rayuwar da babu wani firgici a cikinta. So amma idan ya kasance bawa zai ƙoƙarin aikata abin da Allah ya baya buƙata, so yana ƙoƙarin faɗa ne, yana ƙoƙarin sanya husuma ne tsakanin shi da ubangijin shi. Wannan ma ai hadisin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ihfazillaha yahfazuka.
Ka tsare dokokin Allah, ka kiyaye dokokin Allah, Allah zai tsare ka a cikin rayuwarka. Ka san Allah a lokacin da kake cikin jin daɗi, ya arifka fi shidda. Allah zai san ka a lokacin wato tsanani. In Allah ya baka dukiya, ya baka hali, ya baka lokaci, ka bauta ma Allah a wannan lokacin. Idan ka bauta ma Allah a wannan lokacin, idan ka shiga hali na kunci, wallahi Allah zai kawo maka ɗauki cikin rayuwarka. Allah ka ba mu iko kiyayewa. Wannan malam yake cewa alhadithu dalilun ala fadl ayyam ashr al-hijja. Wannan hadisin dalili ne akan falalar waɗannan kwanakin 10 na cikin wannan watan na Dhulhijja, ala ghairiha, akan wasunsu, min ayyamis sana, daga cikin kwanukan shekara. Li'anna nabiyya, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shahida, ya shaida, bi annaha afdalu ayyamid din, su ne an mafifitan kwanaki na addini gabaki ɗaya. A cikin addini babu wasu kwanuka da ke da albarka, da ke daraja fiye da waɗannan kwanukan a sunnar Annabi Muhammad. Idan muka auna a cikin Ramadan, muna da ashir ko al-awakhir, kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan, waɗanda ake fatar samun Lailatul Qadr a cikinsu. Su waɗannan mai darrai ne ko da ke daraja. Waɗannan cikin wannan watan fa kwanaki ne su ko. Ashe tun daga ɓullowar alfijiri har zuwa faɗuwar rana lokaci ne na ambaton Allah, lokaci ne na karatun Alƙur'ani, lokaci ne na da'a ma iyaye, lokaci ne na aikata ayyuka na alkhairi domin mutum ya ribantu da albarka a cikin rayuwar shi. Babu ku shakka al'ummar Annabi Muhammad babu lokacin da suke buƙatar gyara al'amuransu, babu lokacin da suke buƙatar kusanci ga Allah fiye da waɗannan kwanakin, fiye da wannan lokacin. Rayuwa ta yi tsada, hali ya zama mawuyaci, mutane na cikin wani hali mawuyaci. Ya Allah, ka muna ɗauki a cikin rayuwarmu. Wala annahu hatha ala al-amal salih fiha, kuma manzon Allah ya kwadaitar game da aikata aiki na alkhairi a cikin waɗannan kwanakin. Wa fihi dalilun ala anna kulla amalin salihin fi hadhihi al-ayyam fa huwa ahabbu ila Allah ta'ala minhu fi ghayriha. Dalili ne shi ma akan cewa ayyuka na alkhairi a cikin waɗannan kwanakin sun fi daraja, sun fi albarka akan wasu kwanaki waɗanda ba su baga baki ɗaya, in ji wannan malamin. Yake cewa fa huwa ahabbu ila Allah ta'ala, wa hadha yadullu ala fadl al-amal as-salih fiha wa kathrati sawabihi. Haka ma da yawan ladar da mutum ke samu a cikin waɗannan kwanakin. Wa anna jami'a al-a'mal as-salihatu tudha'afu fil ashri ghayra istithna'in bi shay'in minha. Kuma nuni ne akan cewa waɗannan kwanakin 10 aiki na alkhairi lillin kalada ake a cikinsu. Ana ninninka lada aikin mutum. Idan za ka yi aiki kaza, an tanadar maka lada 10 a cikin shi. So a cikin wannan watan idan ka aikata sukan koma nawa? 20. Idan 100 ne sukan koma nawa? 200. Saboda mai daraja waɗannan kwanakin guda 10 na wannan watan mai albarka. Allah ka ba mu ikon dacewa. Haka ma hadisi na biyu shi ma ya zo daga Abdullahi dan Abbas, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake cewa Annabi Muhammad ya ce ma min amalin, babu wani aiki, azka inda Allah azza wa jalla, wanda an mafi tsarkaka a wurin Allah mai girma da buwaya, wala a'zamu ajran min khairin ya'maluhu fi ashr al-adha, ko kuma mafi girman aikin da ke da alkhairi da daraja da albarka da lada a wurin Allah sai da waɗannan kwanakin 10 na layya, in ji wannan sahabin na Annabi Muhammad bisa ga bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qila, aka ce, ya manzon Allah, walal jihad fi sabilillah, ko da jihadi a cikin hanyar Allah bai kai darajar su ba? Qala, sai manzon Allah ya ce walal jihad fi sabilillah, ko da jihadi a cikin hanyar Allah bai kai shi ba. Tare da cewa shi mujahidi a cikin rayuwar shi, idan mutum ya je wurin jihadi, ya ɗauki silah, makami, aka je wurin taimaka ma addinin Allah Maɗaukakin sarki, idan ya mutu ya je wurin Allah, malamai sukan faɗi wannan bisa ga hadisan Annabi Muhammad, a duk duniya ba wanda ya kai shi daraja a wurin Allah, babu shi. Domin shi kaɗai ne ke fatar a mai da shi a cikin duniya, ya je wurin yaƙi a kashe shi fiye da su 1000 don ya dai samu lada wurin Allah Maɗaukakin sarki. So amma hatta da shi Annabi Muhammad ya yi nuni ayyuka cikin ɗannan kwanakin darajar su ya fi ƙarfin wannan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bi shay'in, sai mutumin da ya fita da dukiyar shi da rayuwar shi bai dawo da komai ba a cikin wannan, ya mutu can auren hanyar Allah. Wannan hadisin ya inganta shi ma daga Annabi Muhammad, yana cikin Sunan Darimi, mujallal na farko, shafin 358, yana cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil, a mujallal na uku, shafin 397.
Bisa ga wannan, wasu malamai suke cewa inna idrak hadhihi al-ashr, riskuwa waɗannan kwanakin 10, ni'matun azima, ni'ima ce mai girma. Ashe mu da muka samu wannan, babu ko shakka Allah na son mu da albarka cikin rayuwarmu. Waɗanda Allah ya karɓi rayukansu su ma wannan ƙaddara Allah ce wadda za ta iya samun duk wani mutum da ke a cikin duniya. Allah ka ji kan mamatan mai musu rahama ga baki ɗayansu. Mu da ke rayu kuma Allah ka ba mu ikon aikata aiki alkhairi a cikin wannan duniyar, ya sa mu rabu da ita a cikin aminci. Min ni'amillahi ta'ala ala abdihi, samun cin waɗannan kwanakin 10 yana cikin ni'imar Allah akan bawan shi, domin ba lalle ba ne ka sake samun su a cikin rayuwarka, ba lalle ba ne albarkar da ke cikin su ka sake samun ta a cikin rayuwarka. Li'annahu yudriku mawsiman min mawasim ad-da'a allati takuna aunan lil muslim bi tawfiqillahi ala tahsil ath-thawab wa igtinam al-ajr. Domin wannan yana cikin alamar da ke nuni akan bawa zai samu wasu hanyoyi na samun biyayya ga Allah, aikata ayyukan alkhairi, kamar da za mu ji ayyukan da idan ka lazimta a cikin wannan watan zaka samu alkhairi a cikin rayuwarka bi idnillahi ta'ala, sa'annan zaka dace da albarkatan da ke cikin wannan watan gabaki ɗayan shi. Allah ka datar da mu. Sai mala yake cewa fa'ala muslim, ya kamata akan duk wani mutum musulmi an yastash'ira hadhihi ni'ima, yayi alfahari, ya ji da kanshi da cewa tabbas fa ni Allah na suna da har yasa na cimma waɗannan kwanakin 10, da har yasa na samu ganin ma wannan ranar ta farko daga cikin kwanakin nan gabaki ɗayansu. Wa yastahdira azama ajr amal fiha, haka ma ka halasto da wato ladar da ake basuwa ta aikata aikin alkhairi a cikin wannan watan, da cewa lallai tabbas zan yi aikin alkhairi a cikin wannan watan domin in samu daraja, in samu albarka a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shi ake buƙata ka sa a cikin zuciyarka. Wai gata nemul auqat, ka ribantu da lokutanka, kada ka saki lokutanka a koda yaushe wurin aikin da bai da amfani. Aina ma kunta takun fi dhikrillahi subhanahu wa ta'ala, a duk inda ka samu kanka kana ambaton Allah. A gida ne, kana a kwance ne, kana tsaye ne, zaka je wurin aiki ne, ka zama a cikin bayan Allah da yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ka zama cikinsu suna ambaton Allah qiyaman wa qu'udan, a tsaye, a zaune, wa ala junubihim, a kwance ma ambaton Allah suke yi, suna tuntunani kan halittar sammai da kasai ga baki ɗaya. Kai amfani dukiyar da Allah ya baka ka taimaka ma addinin Allah, musamman yanzu idan halin da ake cikin shi, addini na fuskantar abubuwa da yawa cikin duniya yau, baya samun taimako. Mu musulmai ne, idan ba mu taimaki addinin ba, wa zai taimake shi? Idan har mu wulaƙanta addinin mu, yana cikin alamar da ke nuni akan cewa tabbas za mu samu fushi na Allah madaukakin sarki. Addinin muna buƙatar taimako wannan. Idan ka cire dukiyar ka taimaka ma addinin Allah, Allah mai mai keke. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa, hadithul qudusi ne, Allah yake cewa ya ibna Adam, ya kai dan Adam, anfiq, ka ciyar da dukiyarka a cikin addini na, ka taimaka ma addini na. Ka san da cewa kuma idan ka taimaki addinin Allah, ka taimaki kanka ne a cikin rayuwa, domin zaka cimma ladar wannan auren Allah gobe kiyama. Me yake abun da ka fito da dukiyar ka taimaka ma addinin Allah? Ga marayu nan, ga miskinai nan, ga masallatai nan ana buƙata. Wannan mai da ake amfani da shi wurin karatu, wannan ma rigima ce musamman a yau ɗin nan. So amma ka cire dukiyar ka 50 ce ke gare ka, duk abin da Allah hore maka ɗauko ba Allah madaukakin sarki, kai kuma jira buɗin Allah ka gani. Wala in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Idan dai kun taimaki addinin Allah, wallahi sai Allah ya taimake ku, ya kafi dugadugan ku, a buga da kai a buga cikin duniya. Saboda me? Kana taimakon addinin Allah. Wannan shi kaɗai abin da Allah yake buƙata, taimaka ma addinin shi. Ba ka iya taimakon Allah sai dai ka taimaki addinin Allah, kuma ko shi idan kayi, kayi ne dan kanka. Allah ka ba mu ikon aikatawa. So ƴan uwa musulmi, wannan kenan. Wannan bayanin na cikin Lataiful Ma'arif shafi na 39. Haka ma yana cikin Tahdhibul Tahdhib, littafi na Ibn Hajar al-Asqalani, a mujallar na 6 shafin 249. Wannan kenan. So bisa ga wannan, abin da ake buƙata gare mu ya bayan Allah madaukakin sarki mu sani mu aikata a cikin wannan watan shine ayyuka na alkhairi, ayyuka na alkhairi. Misali a cikin wannan malamai suke cewa yanbaghi lil abd fi hadha al-ashr al-awakhir, yani awwal min shahr al-hijja, ya kamata ga bawa ya kasance a cikin waɗannan kwanakin 10 na farkon watan Dhulhijja al-ikthar min nawafil, ya yawaita nafilfili kamar irin sallah. Ka dage sallah, wannan tafarilla farko kenan.
Hafizu ala salawat was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli, musamman ma sallar tsakiya. Wata iri ce? Hadisin Annabi Muhammad ya zo ingantacce, ya ce mi wa hiya salatul asr, ita ce sallar la'asar. Me yasa ita ma? Saboda darajar da ke cikin sallar la'asar ta kubuce maka a cikin jam'i, wannan aibi ne mai girma kwarin gaske. Annabi Muhammad yake cewa a cikin wani hadisi ingantacce, man fatathu salatul asr, duk wanda sallar la'asar ta kubuce mashi a cikin jam'i, fa ka annama wutira ahlahu wa malahu, kamar ya rasa iyalan shi ne da dukiyar shi gabaki ɗaya. Kamar ka dawo gida ka cimma gidanka ya gobara, kowa ya ƙone gabaki ɗaya. So gara ka samu wannan a gidanka da kar sallar la'asar a cikin jam'i, in ji manzon Allah. Saboda darajar sallah a cikin rayuwar dan adam, ita ke gyara maka rayuwarka. Ka lazimci sallah ka gani da Allah zai buɗa maka alkhairi cikin rayuwarka. Kafin sallah tabbas za ka ga alkhairin Allah cikin rayuwarka. So wannan shine abin da ake buƙata gare mu. Haka ma ba sallolin na farilla kaɗai ba, na filfili mu ƙara, domin su ne ke kusantar da bawa zuwa ga ubangijin shi subhanahu wata'ala. Kamar yadda muka san akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, bawa na ba zai gushi ba ina kusanto ni da nafilfili. Kana aikata nafilfili, wa'innan nafilfili suna da yawa masu albarka da ya kamata ka dage idan baka yi, musamman a cikin waɗannan kwanaki. Sallar waluha ko tana rajja barin gaske. Me yasa? Akwai hadisai daga Annabi Muhammad masu yawa. Sallah ce da idan bawa ya lazance ta, sallar waluha, Annabi Muhammad ya ba da lokacin da ake yin ta. Yake cewa salatu duha hina tarmidul fisal, sallar walaha inda ake fara yin ta daga lokacin da rana ta bullo, lokacin da 'ya'yan shanu ke tuma, da ƙarfe 9 har zuwa ƙarfe 12. Raka'a biyu waɗannan sun ishe ka samu daraja mai yawa wurin Allah madaukakin sarki, ka samu kusanci zuwa ga Allah. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa duk aka waye gari ana rubuta sunan kowa a cikin wutar jahannam, duk mutanen duniya, sai fa wanda ya sadaka 360, in ji manzon Allah. Sadaka 360. Fa qala sahaba, sai sahabban Annabi Muhammad suka ce, ya Rasulullah, wa aina najidu hadha? Ta ya za a yi mu samu damar yin sadaka 360? Ta ya za a yi? Ina muka ga wannan ikon? Sai yake ce musu wa kullu tasbihatin sadaqa, wa kullu tahlilatin sadaqa, wa kullu takbiratin sadaqa, wa amrun bil ma'ruf sadaqa, wa nahyin 'anil munkar sadaqa, wa imatatul adha 'an tariq sadaqa. Sai yake cewa wa yujzi'u min dhalika raka'atayn yarka'uhuma min ad-duha. Kace subhanallah, lada ake baka dan uwa musulmi. Faɗi ɗaya wannan lada ake baka, inji manzon Allah. Kace alhamdulillah, lada ake baka. Ka ce Allahu akbar, lada ake baka. Ka ce la ilaha illallah, lada ake baka, in ji fayyan halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi horo da aikata aiki alkhairi, shi ma lada ake baka. Kaga ana aikata abin da bai dace ba, ku ji tsoron Allah ku daina, wannan ba daidai ba ne. Idan kai wannan sun yi aiki ko ba su yi ba, za a baka lada, domin kayi koyi da sunnar Annabi Muhammad. A gidanka ne ake aikatawa, a waje ne ake aikatawa, ka hana, domin rai bai san halin shi ba, ba wanda ya san lokacin shiga baki ɗaya. Sai yake cewa hana aikata mugun aiki, shi ma wannan lada ake baka. Sai yake cewa cikin wannan ma, amma yana isan maka ga wannan rako'i biyu da za ka yi a cikin sallar walha, raka'a biyu wannan kai ma Allah su, za a baka ladar sadaka 360, in ji Annabi Muhammad. So sai ka auna cikin waɗannan kwanakin da ake lullunka aiki, ashe kenan idan ka yi za a baka zuwa nawa? 360 a karsu zuwa biyu na za ka samu. Ka ga me lada ce mai kwarin gaske. Haka za ka auni shi ma karatun Alkur'ani ko ga sunan da yawa. Sa'annan ga salatu tasbih. Salatu tasbih sallah ce mai girman daraja a sunnar Annabi Muhammad, wanda hadisin babu ko shakka ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana bayani game da ɗaya daga cikin sahabban shi, wato Abbas, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce mishi, ya Abbas, ya kai Abbas, ya amma, ya kai baffana, ala unhimuka, ala ahbuka, kana so in maka kyauta, kana so in shirya da kai ga wani aiki da idan ka aikata ghafarallahu laka dhanbaka, Allah zai gafarta maka zunubinka, awwalahu wa akhirahu, qadimahu wa hadithahu, khata'ahu wa amdahu, saghirahu wa kabirahu, sirrahu wa alaniyatahu, ashra khisal. Idan ka aikata Allah zai kankare maka zunubinka na farko da na ƙarshe, sabo da tsoho, na gangan haka ma da na kuskure, haka ƙarami da babba.
Wanda kai a ɓoye da wanda kai a bayyane, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan kai zaka samu wannan kankarar zunubai da kai, in ji manzon Allah. Sai yake cewa bala ya Rasulullah, ina so ya manzon Allah. Sai yake cewa salatu tasbihi, kai arwalla. Idan kayi arwalla, raka'a huɗu ce za a yi a sunnar Annabi Muhammad. Bayan kayi arwalla, taqra'ul Fatiha, ka karanta Fatiha. Thumma ba'daha ma tayassara min alquran. Sa'annan bayan Fatiha, abin da ka samu iko a cikin Alqur'ani, aya ɗaya ce, biyu ne, sura ɗaya ce kake da ikon yi. Idan ka ƙare, thumma qul, sa'an nan ka ce subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 marra, su 15. Thumma tarka'a, sa'an nan kai ruku'i, fa qulha 10, ka sake faɗin wannan tasbihin so 10. Thumma ba'da ma rafa'ta min ar-ruku'i, sa'an nan idan ka ɗaukako daga ruku'i, fa qulha 10, ka sake faɗin ta so 10. Thumma masjud, sa'an nan kai sujuda. Idan ka yi sujuda, a cikin sujuda fa qulha 10, ka faɗi so 10. Haka ma idan ka ɗauko daga sujuda ma, ka faɗi so 10 kafin ka yi sujuda ta biyu, wannan zaman da ke tsakanin sujudai. Idan ka yi sujuda ta biyu, ita ma ka faɗi so 10 kamin ka miƙe zaman da ake jalsatul istiraha, ko wanda ya inganta a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Nan ma ka faɗi so 10, sa'an nan ka miƙe. Haka za ka aikatawa haka ya raka huɗu. Idan ka aikata, za ka samu wannan falalar, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Babu ko shakka hadisin ya inganta, yana cikin Sahih Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i. Yana cikin wato littafin Sunan Abi Dawuda, hadisi na 1297. Yana cikin Sahih Sunan Ibn Majah, hadisi na 1152. Yana cikin littafin sunna masu yawa. Akwai littafin da ake ce ma At-Tanqih lima jaa fi salati tasbih. Domin me yasa ga wannan sallar an samu malamai da ke cewa hadisin bai inganta ba, amma fahimta mafi inganci, hadal hadith qad sahha an rasulillah, ya inganta daga manzon Allah, babu ko shakka. Daga cikin malamai da suka inganta wannan hadisin akwai al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, haka ma akwai al-Imam Muhammad Nasiruddin al-Albani, al-Imam al-Hakim ya inganta shi, Nawawi ma ya inganta shi, Ibn Salah da Ibn Manda, dukkan waɗannan malaman sun inganta wannan hadisin a sunnar Annabi Muhammad. Salloli ma, ga sallar dare ne, mu dinga raya daren mu cikin wannan watan, za mu samu albarka a wurin Allah. Wato dare albarka ce wallahi. Ka dibi ayoyin Alkur'ani suka zo masu yawa kan ishara akan fa'idar dare, ka tashi ka bauta ma Allah da kai da iyalinka. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa man qama fil layli, duk wanda ya miƙe da cikin dare, sun mastaiqadha imra'atahu, sa'an ne ta yadda matarsa. Yake cewa wa in lam tastayqid, idan bata farka ba, fa nadaha al-ma ala wajhiha, sai dan watsa mata ruwa a fuskarta da cewa su tashi su bauta ma Allah. Suka tashi suka bauta ma Allah, za a rubuta su min adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat, daga cikin masu ambaton Allah da yawa cikin maza da mata gabaki ɗaya. Kana da iyali, cikin kwanakin nan tayi da su, ka auna su da irin kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Ka ga me a dage Qur'ani, ka saka Qur'ani a cikin wannan kwanakin gabaki ɗayan su, tun daga yau din har zuwa kusan rana ta tara, yau ma'arafa kenan, rana mai albarka mai daraja wadda Allah ke yanta bayan shi daga wuta. Allah ka ba mu ikon azunta wannan yini. So sallar dare kenan. Zaka ji ayan Qur'ani musamman a suratul Layl da Allah yake cewa cikin wannan surar, ya ayyuhal muzammil, tayyib, suratul Muzammil, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wada'an wa aqwamu qila inna laka fin nahari sabahan tawila. Ka miƙe a cikin dare ka bauta ma Allah, domin cikin dare kan kawo nishaɗi, kan kawo zaman lafiya. Kowa ya bacci ga baki ɗaya, kowa na can ya keɓance da masoyin shi, ko wani tare da iyalin shi, wani tare da wayar shi, ita ce iyalin shi a wannan halin. Ina kallon abin da yake buƙata, ina downloading abin da yake buƙata, wannan chatting ko haka ita ce mai masoyin shi a cikin dare wannan halin. Hina ma khala kullu mahbubin bi mahbubihi, duk wani masoyi ya keɓance da masoyin shi. هذا الرجل بامرأتي، هذا الرجل بجوالتي، هذا الرجل بدنياه، هذا الرجل بالله جل في علاه. So ka miƙe tare da Allah ka gana da Ubangiji, domin sallah ganawa ne da Ubangiji subhanahu wata'ala. Kamar yadda muka samu hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa.
Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad, ɗaya daga cikin sabon manzon Allah, Rabi'a, ya kasance kana yakhdimu nabiyyi, ya kasance yana hidima a gidan manzon Allah. Wata rana sai Annabi ke ce mishi, ya Rabi'a, ya kai Rabi'a, salni, ka roƙe ni wani abu in roƙan maka Allah ya baka a cikin duniya. Sai yake cewa as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙonka da ka roƙan min Allah ya bani kasancewar maƙwabtaka da kai a gidan aljanna. Sai yake cewa ya Rabi'a, awa gairu zalik, babu dai wani wanda ba wannan ba, ka dai nemi wani wanda ba wannan ba. Kamar zaka ce kenan samun maƙwabtaka da Annabi Muhammad na da wahala ne, ba shi yake nufi ba, amma baya roƙon wani abu. Ka auna da a ce kai ne ka samu irin wannan damar, ga ka ga Annabi Muhammad ya ce maka wani roƙon wani abu a cikin rayuwa, in roƙan maka Allah, me zaka roƙi Allah? Duniya ko kuɗaɗe da sauransu ba, kuma ta kusan karewa ga baki ɗayanta. Sama shi mai roƙi Allah, sha mai roƙa mishi menene? Kasancewar shi makwabci ga manzon Allah cikin aljanna. Ka auna a ce ko da ma Abubakar ne sahabin Annabi Muhammad, an makwabcinka a cikin aljanna, ai ka tsira. Ai ba shi ba, ko da Shehu Usman ne dan Fodi rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kan shi, ke makwabcinka a cikin aljanna, ka tsira. So ina ma ga a ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ba mu ikon kasancewa da shi a cikin aljanna, ka sa ka tayar da mu tare da shi a gobe kiyama. Wannan kenan. So sallar daren mu yake mu dinga yi cikin dare. Kuma sannan mu fahimta wa musulmi, duk sallar da za a yi bayan sallar isha'i ta nafila cikin kiyamul layli ne. Ana ƙari isha'i idan har baka miƙewa a cikin dare kai shafa'i da wuturi, kai sallar dare a sunnar Annabi Muhammad, kai shafa'i da wuturi. So idan ka samu iko ka kai shi can a ƙarshen dare gaba ki ɗaya. Shi kuma ƙarshen dare ana karɓa addu'a bayi, in ji manzon Allah. Cewa yake mi inna rabbakum tabaraka wa ta'ala yanzil fi kulli lailatin ila sama'id dunya. Ubangijin ku yana saukowa a cikin kowane dare zuwa ga sama ta kusa. Fa yaqul, sai ya ce man yastaghfiruni fa aghfir lah. Wa zai neme ni gafara in gafarta mishi? Man yad'uni, wa zai roƙe ni fa astajibu lah, sai in karɓa mishi. Wa ke son kaza in bashi? Ina masu son aure gauraye su miƙe cikin dare su riƙe Allah wannan halin. Walakin naka tanam, kana bacci cikin dare ko bacci ake, kaga ashe dole wannan kwanakin me za su fice maka a cikin rayuwarka. Mai kasuwanci ne kake buƙata, tashi ƙarshen daren nan kusan bullowar alfijiri roki Allah, wannan babu ko shakka na karɓa. Ilimi kake nema, shi ma wannan halin roki Allah, a wannan halin Allah na karɓa, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma a wannan lokacin ne Annabi Muhammad yake cewa shi ɗin yakan tsoro uku akan ɗan adam. Yana ce mashi nam nam kai bacci, alaika laila tawila, kana dare mai tsawo. Wancan ladanin ina ga cikin mafarki ne, ba dai kiran sallah yake ba, ƙara baccinka. Daga nan fa sai ya doke ka shikenan. So a wannan halin fa Allah na raba albarkashi cikin duniya. Muna bacci muku a wannan lokacin ake karɓa addu'a. Zaka cimma saboda fa'idan lokacin bacci ma fi daɗi, ƙara daɗi ma yake lafiya kalau. Zaka fita ka je abin nan Dubai, daga Sokoto zuwa Dubai ka fita Najeriya gabaki ɗayanta, zuwa London, zuwa ina, baka ma cikin duniya gabaki ɗaya. Saboda mi mashigartun nom bacci. Allah ka shigar da mu. So dare mu yi amfani yan uwa musulmi, wallahi albarka ce mai yawa. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Sa'an nan ga almusafaha, mu yawaita hannu, wannan shaking of hands between two people when they meet, haɗu da mutane a gaisa, shi ma wannan akwai daraja mai girma a sunnar Annabi Muhammad. Hadisai ne daga manzon Allah. Hadisin Barra'u bin Azib, ɗaya daga cikin sabban Annabi Muhammad, yake cewa manzon Allah ya ce ma min muslimaini yaltaqiyani fa yatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Babu wasu mutum biyu da za a samu, namiji da namiji dan uwan shi, mace da wata mace, domin haɗa hannu namiji da mace wannan haramun ne a sunnar Manzon Allah. Annabi Muhammad ya ce idan dai kana suna inni la usafihu nisaa, ni bana haɗa hannu da mata, da maza kaɗai nake yan uwana. So ashe haɗa hannu da muke mu gaisa wannan muna saki, in ji manzon Allah, me za a yi muna? Za a kankare mana zunubanmu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So musafaha tana da daraja mai girma a sunnar Manzon Allah. Ka haɗu da uwanka, ya akhi assalamu alaikum wa rahmatullah, kuna saki an kankare muku zunubanku a sunnar Annabi Muhammad. Hadisin ya inganta, yana cikin at-Tamhid na Ibn Abdul Barr an-Namari a mujallar na 12 safi na 246, yana cikin Fathul Bari littafi na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani a mujallar na 11 shafi na 55, yana cikin Sahihu Sunan Abi Dawuda hadisi na 4343 a sunnar Manzon Allah. Wannan ya inganta. So za mu cimma kan sallah kenan. Ina ma a ce maka ranar Juma'a ta zo. Juma'a akwai ɗimbin daraja mai yawa a cikinta, musamman yawaita salati ga Annabi Muhammad.
Mu yawaita salati ga manzon Allah. Ya ayyuhal ladina amanu ko inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ku yawaita salati ga manzon Allah. Akthir salata 'alan nabi fi yawmil juma'a. Salati ga manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kai ɗaya Allah zai maka nawa? 10, in ji manzon Allah. Idan kai 10, Allah zai maka nawa? 100, in ji manzon Allah. Idan kai 100, Allah zai maka nawa? 1000. Idan kai 1000, Allah zai gina maka gida a cikin aljanna. Babu ko shakka wannan ya inganta, in ji Annabi Muhammad. Sa'an nan kuma game da wannan sallah a ranar Juma'a, idan muka bibi sunnonin Annabi Muhammad da yake cewa idza jaa yawmul juma'a, idan ranar Juma'a ta zo, idan ranar Juma'a ta zo, bawaye wanka na ranar Juma'a ko wanda mun san wajibi ne a sunnar Manzon Allah, duk wani baligi ya wanka a ranar Juma'a. Sa'an nan ya je masallaci yayi sammako, bai hau abun hawa ba kenan ko, waftakara, yayi sammako, walam yarkab, bai hau abun hawa ba, wa masha, yayi tafiya kafa, ilal masjid, zuwa masallaci, wadana min al imami, ya kusanci limami, wastama'a, ya saurari huɗuba a lokacin da ke huɗuba, walam yalgha, bai yi wasa ba a lokacin da limami ke huɗuba. Me za a mishi? Kutiba lahu, za a rubuta mishi amalu sanatin kamila bi kulli khudwatin mashaha ila masjidi. Za a rubuta mai da duk takun da ya tun daga gida har zuwa masallacin Juma'a, duk takun da za a rubuta mishi kowane tako ladar ibada shekara ɗaya. Kowane tako ladar ibada shekara ɗaya, in ji Annabi Muhammad. Sai ka auna, ka yi wanka, ka je gida da sammako irin ƙarfe 9. Ƙarfe 9 fa, lokacin ana neman duniya a wannan halin. Kaga lokaci ne mai abun nan faɗi ƙwarai ko mai daraja. Zaka cimma masallatayin Juma'a muna cimma kaɗai iyayenmu ne ke ciki, su kaɗai ke sammako ciki. Aina shabab, na samari ne fi ɗalabin duniya. Sai dai idan an fara Juma'a gaggawa a sheko da gudu da sauransu, ba wanka ba abun nan. Allah ka shigar da mu, kiyaye kware mu samu irin waɗannan, shine kaɗai guzurin mu auren Allah gobe kiyama. Allah ka shigar da mu. So ƴan uwa musulmi, mu yawaita irin wa'annan alkhairan. Akwai ayyuka masu yawa da babu lokacin karasar da su, ko mun zo cikin ƙwarar lokaci, ai muna haƙuri kan wannan uzuri gitta a cikin wannan. Akwai abubuwa da yawa, musamman ba lafiya ke gidan ba baki ɗayan mu. Mutane da yawa ba su lafiya. Ni karan kai na kusan watannin nan gabaki ɗayan su ana da ƙoƙari ne, dole a zo a yi karatu ne, shi yasa ina roƙon Allah duk wanda ya ba da lafiya Allah ka bashi lafiya, masu lafiya kuma Allah ƙara musu lafiya. A tamanin illa daga wannan ranar kuma mu sani ban za mu sake samu wata rana daban, sai kuma ranar da za mu yi karatu ranar Lahadi, in za a samu ƙarashin da abun game da Arafa da kuma layya game ita ma hukunce hukuncin ta gaba ɗaya. Akwai ayyuka masu yawa na alkhairi da ake buƙatar ɗan adam ya aikata cikin wannan watan, da a ce mun zo cikin lokaci ne da ma ƙarasa da su gaba ɗayansu. Har yanzu akwai aiki sun fi ƙwara 30 ƙasa da mutum zai aikata cikin waɗannan da ke daraja, ke ƙara kusanta da kai ga Allah. Muna roƙon Allah, waɗanda muka faɗi Allah ka sa albarka cikin su, Allah ka ba mu ikon aikata su. Waɗanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu lafiya, Allah ƙara taimaka mana shigar da mu, ya sa albarka cikin rayuwar mu, ba mu ikon dacewa da alkhairi da albarkatun da ke cikin wannan watan, ya sa muna cikin za a yanta daga wutar jahannama. Allah ka ba mu ikon azumta azumukan da ke cikin wannan watan, ya sa mu aljanna cikin aljanna firdausi ya Allah. Haka ma ƴan uwa musulmi, a ƙarshe ya kamata mu kula maganar da ake kan masallaci nan, ana buƙatar taimako. Mun san tabbas yanzu har da muke cikin Najeriya, har ka matsalar man fetur, abun yayi wahala ƙwarin gaske. Aƙalla idan an samu iko, duk aka zo wurin karatu, wanda ke da hali ka ciro ka taimaka ma addinin Allah, zaka ga canji cikin rayuwarka. Idan dai ka ba su a bashi ne, man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'if lahu adha'afan kathira. Bashi ne idan ka ba Allah, Allah zai kara baka. Mata da ke cikin gidaje su ma, duk inda sautin ke kaiwa, taimako da ake buƙata wannan masallacin na sayan man fetur da sauransu ya kamata mu yi. Idan mu yi wannan, taimaka ma addinin Allah ne, sa'annan za mu samu girma a cikin wurin Allah da mutane ga baki ɗayansu. Allah ka shigar da mu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Rufai, Allah ya saka da alheri.
Na'am.
To Allah a ɗan ƙara tunatar da al'umma game da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Asa akwai 'yan banza waɗanda ka salati suna kawo salatai waɗanda ba su taho ga nafsin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga akwai irin salatul fati da kuma irin salatin da aka Allahumma salli ala sayyidina, kaga babu ya kamata a ɗan ƙara tunatar da al'umma.
So, ‘yan uwa musulmi, ana magana akan cewa ya kamata a tunatar da ‘yan uwa musulmi game da sallatai da suka inganta a sunnar Annabi Muhammad.
Addinin musulunci, idan dai za ka yi aiki, babu aikin da kake samun lada sai wanda ya dace da niyya ingantacciya da aikin manzon Allah. Ko wannan shine umarnin Allah. Wa ma atakum rasulu fakhudhu. Duk abin da manzon Allah ya zo da shi, ku riƙe shi. In kana son aikin kai kasance karɓaɓɓe a wurin Allah, ka riƙe abin da Annabi Muhammad ya aikata, ka tsaya nan, kada ka ƙara cikin rayuwa. Kaga ashe kenan idan har muna buƙatar wani salati ne inganta a sunnar Annabi Muhammad, sai mun bincike mai ina ne abin da Annabi Muhammad ke faɗi game da salati. Malamai sun littattafai masu yawa kan salati ga manzon Allah birjit. Akwai Jala'ul Afham fi salati wassalamu ala khairil anam na Ibn Qayyim, akwai Sa'adatu Daraini fi salati ala khairil anam, akwai Farar Salatu Annabi da yawan su. Wanda idan ka samu littafi takaitacce kan wannan shine Sifatu Salatin Nabiyyi Muhammad. Wancan ba wanda ake na masallaci ba, wannan talkhis ne ake ko? Takaitacce ne ake ko? Babban takaitaccen ne ko? Talkhis ne. To ka samu babban. Idan ka samu babban wancan minat takbiri ila taslimi ka annaka tara, ba talkhis ba, babban. A can za ka gan shi kan siyagu salati ala nabi, sigogin salati ga Annabi Muhammad, kaloli waɗanda yake aka samu cikin ingantattu. Musamman kaga wanda muka faɗi wannan, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ya inganta. Allahumma salli ala Muhammad ala azwajihi ko wa dhurriyyati. Allahumma, ga sunan da yawa irin wa'annan. Amma abun da ke matsala da ke faruwa cikin duniya a yau da yasa ake samun saɓani kan wannan matsala ɗaya ce shine cewa ƙarin sayyidina a cikin salati ga manzon Allah ya inganta ko bai inganta ba. So a gaskiya 'yan wa musulmi, manzon Allah bai taɓa faɗin wannan ba, sallallahu alaihi wasallam. Abin da ke ingantacce babu lafazin nan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wannan lafazin na sayyidina bai inganta ba. Allah ka shigar da mu, Allah ya sa mu gane. Da kuma saba'in da ake nasu salatul fatih, salatul tunajjina, duk wa'annan ba su da nasirin manzon Allah. Mu tsaya inda manzon Allah ya tsaya, Allah zai karɓi ayyukan. Allah ka datar da mu da alkhairi, Allah ka shigar da mu. Assalamu alaikum. Shikenan. Sosai.